Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Lami Hatsabibiya, kashi na 23. Matakala biyu ce a ƙofar shiga masallacin. Malam mai ɗaurin zani yana ƙoƙarin hawa matakalar ta biyu, ƙafafun nasa da yake babu wasaci a tare da su, saboda ɗaurin zanin, kuma ɗaurin baya. Gashi ba zani bane, riga ce aka farke. Kurum sai ji yayi ya zame tik, kake ji ya faɗi wanwar. Wani mutum da ya taho zai zo masallacin ganin abin da yake faruwa, sai ya ƙaraso da sauri ya shiga taimakawa malam ɗin don ganin halin da yake ciki. Haka ya tashi da taimakon mutumin, don shi mutumin duk tunaninsa saboda malam baya gani ne har ya faɗi, bai san ba biyu ce ta haɗu ko ma uku ba, ga makanta ga ƙonewa ga kuma ɗaurin zani. Masallacin suka shiga suka tsaya a sahu. Bayan an idar da sallar, sai malam ya tashi domin ramo raka'ar da bai samu ba. Tashinsa ya daidai da kuncewar maɗaurin zanin da aka masa a baya, amma shi bai san da haka ba, don haka hankali kwance ya ci gaba da yin sallarsa. Sai da ya yi ruku'u ya ɗago yana shirin tafiya sujada, sai ga zanin malam ya faɗo ƙasa, sai sannan malam ya fahimci abin da yake faruwa, amma kuma aikin gama ya gama, tunda dai ba zai iya ɗaurawa ba, don haka sai kawai ya tafi sujadarsa abinsa. Mutane sun yi mamakin ganin abu kamar tsumman shadda ya faɗi daga ƙasar rigar malam. Malam kuwa da ya sallame sallah, sai kawai ya zaune zanin nashi, don gaba ɗaya kunya ta mamaye shi, bai san ma ya zai yi ba, don ya tabbatar da cewa wasu daga cikin mutane sun ga zanin nashi da ya faɗo. Wani da yake kusa da malam daga hagun ɗinsa ya miƙa hannu ya taɓo kafaɗar malam, don yana son sanar da shi abu ya faɗo daga jikinsa, tunda dai ya ga malam ɗin ba gani yake ba. Amma malam jin mutumin nan ya dunguro masa kafaɗa, dama ya san dalilin haka, dan da walakin goro a miya kuma ruwa baya tsami banza. Dan arina wai an saci zanen mahaukaciya. Amma yana ji sai ya masa kunnen uwar shegu, dan shi kunya ma ta sa ya rasa abin da zai ce, don haka sai kawai ya ci gaba da mis mis da baki kamar lazimi yake. Dan ya san dai duk ƙwayar mutum yo dole ya rabu da shi, tunda dai ya ga yana ganawa da Ubangiji. Dan shi malam so yake sai kowa ya watse daga masallacin, in ya so sai ya tashi salin alin ya naɗe zaninsa, ya kama hanyar gida ba tare da wani ya sani ba. Dan ya san ko da ya tarki ɗaurin zanin, dan barwa kawai za a sha, amma ba iya ɗaurawa zai yi ba. Mutumin nan so yake ya tashi ya tafi, don haka yana son ya sanar da malam abin da yake faruwa, tunda ya ga mutane da dama sun gani, amma babu wanda ya yi yunƙurin faɗa masa. Dama malam liman ne ko zai masa magana, to shi kuma ba gani yake ba. Daɗin daɗawa kuma yana can inda sallayarsa ta liman take, yana zaune bai taso ba. Malam, mutumin ya kira Malam Ashiru tare da sake taɓa kafaɗarsa. Malam ya ja wani dogon gyaran murya, shi a dole ba zai yi magana ba. Ni dama zan fita ne daga masallacin, ina son in sanar da kai akwai wani saƙo. Saƙon mai? Cewar Malam Ashiru da ya waiwayo kacokam daga fuskantar alƙiblar da ya yi, ya fuskanci mutumin don jin mutumin ya ce akwai saƙo. A take zuciyarsa ta raya masa cewar ashe ma ba maganar zani zai masa ba, tunda ya ji ya ce akwai wani saƙo. Lokaci ɗaya ransa ya wani fari ƙal, domin ya yi tunanin ko saƙon zakka ne za a bashi. A take ya shiga washe baki kamar dai ba shi bane ake taɓowa, yake jan doguwar gyaran murya. Saƙon Allahu akbar kabiran, zakkar ce? Dama Hausawa sun ce rabo rawani, Allah sa mai lada aka yi, Allah ƙaro arziki mai albarka. Cewar malam har yana miƙa hannu, ya damƙo hannun mutumin yana musabaha da shi. Da mamaki mutumin yake kallon Malam Ashiru, jin furucinsa cikin sanyin murya, ya ce, Malam, ni fa cewa zan yi wani tsumma ya faɗo daga ƙasanka, amma na ji kana ta faman mini godiya har da ambaton zakka. Inusa ne fa na unguwar kan kwari. Inusa? Malam ya tambaya da mamaki. Eh, yanzu kai akan zaka faɗa mini ƙyallen tsumma ya faɗo daga ƙasa na, shi ne ka zauna kana ta ja mini rai, kana cewa wai saƙo? Har na ɗauka ma saƙon zakka ne kake rabawa, zaka ce in aika a karɓo, ashe dai kai ne? Yo kai ma kana neman ta annabi allazi wahidin, ina zaka ba wa wani? Cewar Malam Ashiru cikin jin haushi, tare da sakarwa Malam Inusa hannu da ƙarfi ya juya ya fuskanci alƙibla. Malam Inusa kuwa ganin masallacin babu mutane duk sun fita, sai wani da ya tashi zai fita, sai kuma Malam Liman da ke jan carbi, sai ya tashi shi ma ya fita daga masallacin yana mamakin irin halin Malam Ashiru. Daga abin arziki sai kuma abu ya zama na tsiya, in banda ma abin kirki bai gaji kare ba, in yayi ma dukansa ake yi ta yaya daga faɗar saƙo, sai ya ce wai zakka za a bashi, banda son samu.
Haka ya fice yana ta zancen zuci. Malam Ashiru kuwa jin masallacin kafa ta ɗauke, sai ya fara ƙoƙarin tashi tsaye da ƙyar ya tashi jin yadda ya danne jallabiyar tashi. O, wai yau ni ne da ɗaura zani kamar wani inyamuri? To ai bana ce balarabe ba, tunda su larabawa sai za su yi aikin hajji suke sakawa ko na umra. Ya faɗa a ransa yana tashi da kiciniyar ciro zanin nashi daga cikin jallabiyar dan ya biya kanan naɗe ya lauye a ciki. Malam Ashiru, Malam Ashiru, ko hanyar fita ne daga masallacin? Cewar Malam Liman lokacin da ya tashi daga mazauninsa yana gyara zaman babbar rigarsa. Ina nan, gani nan ina nan aikin mata. Aikin mata? Halan addu'a su uwa ne suka saka ka yi musu. Bari kai dai, wallahi wani abu ne ya same ni, mu fita waje mu zauna, kar mu ke magana a masallaci ɗakin Allah. Ya faɗa har lokacin yana kiciniya da zanin a cikin jallabiyar, dan zuwa yanzu ya kama zanin ɗaurewa ce kawai ta rage. To da yake daga cikin jallabiyar zanin yake bai ɗaga jallabiyar ba, sai ya zama na zanin ya ƙi ɗauruwa. Dama da zai taho ma da ya ɗage jallabiyar zanin bai ɗauru ba, bare kuma yanzu da bai ɗage jallabiyar ba. Ganin dai zanin ba ɗauruwa zai yi ba, sai kawai ya tukunkuna inda zai ɗauru ɗin ya damƙe da hannu. Haka suka fito suka lalumi sandunansu, suka matsa gefe suna ɗan tattaunawa, har aka zo inda Malam Ashiru ya shiga bawa abokin nashi labarin abin da ya faru yau. Wallahi nake faɗa maka, kar ka ƙara kar ka daɗa. Daga tsugunno a bayi sai kawai ji na nayi na sheƙa ruwan zafi. Yanzu haka asali nake. Bayan ita ma mai ɗaki na duduwa da sanyin safiya aka zuba mata ruwan barkono a buta, ta kama ruwa da shi, tana nan yanzu a gida, ta rasa a duniya mai yake mata daɗi. Dariya Malam Liman yake da ƙyar ya tsayar da ita. Amma kai dai baka da imani, in baka labari marar daɗi haka, amma a maimakon mu jajanta sai ka shiga yin dariya kamar wani mahaukaci sabon kamu? Ba wai abin da ka faɗa bane nake yi wa dariya ba, yadda ka ce wai duduwa ta ɗauro maka zanin, ka fito sai ka ce wani ɗan daudu, haba dan Allah, ai kamata yayi ka sako wandonka, ba dole zani yake kwancewa ba ya ji tsantsa kamar ta sauro, ba irin tsantsar mata mai tsoka ba? Au haka ma za ka ce? To Allah kai damo ga harawa, ai shi abin duniya yau naka ne gobe na ɗan uwanka, shi yasa idan ka ga mutum a cikin wani yanayi ko halin damuwa ko wata ƙaddara da ta afka masa, kar ka yi murna, dan shi ma Allah ne ya jarabce shi, dan ya gwada imaninsa, kai ma kuma baka fi ƙarfin jarabawar Ubangiji ba ta kowanne fanni kuwa. Haba Malam Ashiru, ya da mummunan fata, kuma ka san dai kowaye aka faɗa wa labarin nan dole ya yi dariya, wallahi ko bai yi dariya ba a lokacin idan ya tuno daga baya dole ya yi. Ya za a yi a ce wai namiji babban magidanci yana yawo ɗaure da zani, namijin ma malami kamar kai, ai dole in yi dariya kana tafiya zani yana sincewa. Malam Liman ya faɗa yana ci gaba da dariyar, dan ya san har Malam Ashiru ya fara ƙulewa, jin zanin zai kunce daga inda ya riƙe ɗin. Sai ya saki sandarsa da sauri ya riƙe wajen da hannu biyu, yana jin kamar ya saki kuka. Haka suka koma masallacin aka gabatar da sallar isha'i, dan ranar ko gida Malam Ashiru bai samu ya koma ba, saboda sabon abu da ya samu maza na ɗaurin zani. Bayan an idar, haka suka taho gida suna ɗan taɓa hira. Malam Ashiru kuwa yana riƙe da zani a hannun dama, a hagu kuma yana riƙe da idanunsa wato sandarsa, dan sanda ita ce idanun makafi. Allah muna ƙara godiya a gare ka da ka azurta mu da idanu. Zan saka duduwa ta ƙara mana tuwon shinkafar nan, amma miyar talo-talo za a saka a ciki, sai ka zo mu ci sa. Ai ba tuwon shinkafa ba, ko amala za ta yi, wallahi ni dai ban ƙara zuwa gidanka cin wani abinci, kuma ba talo-talo ba ko miyar giwa za a yi ba zan zo ba. Haka kawai aljanun gidanka suke sakawa muna cin abincin aljanu, har da wai mu bi ta jikin bango, sai ka ce wasu ƙadangaru ko kuma aljanun kansu. Malam Liman ya faɗa cikin datsewa Malam Ashiru maganarsa. Kai ne fa da kwaɗayi, ai daga kaji an fara za ka so ka je ka kwashi gara. Ai wallahi ba gara ba, ko garara zan kwasa babu inda zan je, kana gani fa ranar baka san kwanan da na yi ba, har da su cin daddawar miya kamar wani ɓera. Kai ma gashi yau sun barka da ɓarkakken gaba, ga matarka can da yaji ta kasa sukuni, ai gidan nan naka yana buƙatar a yi saukar Ƙur'ani. Cewar Malam Liman lokacin suna daidai ƙofar gidan Malam Ashiru. Babu ruwana suna jinka. Ka zo in maka ɗaurin sama, kaga shi kenan ka huta da sincewa. Cewar Malam Liman cikin sigar tsokana. Dariya kawai Malam Ashiru ya yi shige gida. Yana shiga ya wuce ɗakinsa ya cire jallabiyar, ya kama zanin nasa ya shiga kokawar ɗaurawa. Sai da ya tsuke sannan ya ɗauki wata 'yar shara ya saka, sai kuma ya tattare ƙasar rigar ya cusa a cikin zanin kamar zanzaro.
Haka yayi, sannan ya fito ya doshi ɗakin Inna. Inna uwani tana zaune akan sallaya tana lazimi. Lami kuwa tana sallah sai ga malam ya shigo baki ɗauke da sallama. Da mamaki Inna take kallon sa, tsabar mamaki ma ta rasa bakin magana. Lami da ke kusa da ƙofa tana tsaye tana sallah, ganin shigowar malam da wannan shigar yana ƙoƙarin bi ta gabanta. Sai da Inna ta ankarar da shi sannan ma ya ankara. Lami tana yin sallama kawai sai ta shiga yin dariya babu ƙaƙƙautawa. Dan dama tun tana sallar sai da dariya ta kusa ƙwace mata, amma sai ta danne. Sai yanzu ne da ta ga malam ya zauna a bakin gado yana sanya hannu yana rufe zanin nasa daga wajen hantsar don kar a ga tsirecinsa. Wai kam Lami, ni kam ko taɓe kika samu yanzu malam ɗin kike yi wa dariya? Inna ta faɗa tana kallon Lami. Wallahi Inna, wai baki lura da malam bane? Yau yayi shiga irin ta 'yan gayun Indiya wanda suke ɗaura zani. Ta faɗa har lokacin tana danne dariyar da ke ci gaba da taho mata. Gidanku aka ce, 'yan gayun Indiya ko 'yan wahala, baki gani ko tafiyar kirki ba na yi ba da na ɗaura, sai tafiyar tatata nake? Cewar malam yana basarwa, dan baya so Lami ta fahimci komai saboda ya san Lami akwai shaƙiyanci. Yo dan 'yan gayun Indiya ne sai ki masa dariya? Haba Inna, malam ɗin nan fa kakana ne. Malam ko dai kura aka rama wa aniyarta, wato Inna ka yi wa gayu irin wanda ta maka jiya, ta saka wandon maza dan ta burge ka, kai ma shine ka ɗauro zani dan ka bambanta shigar taka. Eh mana, ita na yi wa, ya kika gani uwa ni? Ya faɗa cikin wayan cewa dan baya so maganar ta yi tsayi, dan ya san Lami da lura tuni za ta harbo jirginsa. Ai kuwa dai bari na fita Inna ta samu damar yabawa ita ma, tunda dai ita tana da idanu, ba za a ce sai ana zayyano mata mai kasanya ba. Ta faɗa har lokacin tana danne dariyarta, dan so take ta fita daga ɗakin ko ta samu ta yi dariyar son ranta. Yi zaman ki, ai ba baƙi ba ne, bare ma a ce ni aka yi wa wannan kwalliya, ai sai amarya mai maganar zuma, ba ma ta suga ba. Malam jin furucin Inna sai ya ji ta ɗaure shi da jijiyoyin wuyansa, don haka sai ya kasa cewa Lami ɗin ta je. Haka ya zauna shiru babu wanda ya ƙara masa magana, sai Lami da ke haɗa kai da gwiwa tana danne bakinta cikin hijabinta, tana dariyar ta son ranta, dan idan ta ɗago ta kalli ɗaurin zanin malam ɗin kuma ta tuno dalilin da ya sanya ya yi ɗaurin, sai ta sunkuyar da kanta ta shaƙi dariyar ta son ranta. Uwani, zan je in kwanta, Allah tashe mu lafiya. Amin malam, mu kwana lafiya. Haka kawai Inna ta ce masa, ya saka kai ya fita da taɗaɗɗen zaninsa. Yana fita Lami ta bi bayansa da kallo tare da kwantawa a ƙasan ɗakin, ta shiga dariya kamar mahaukaciya sabon kamu. Lami, halan da saka hannunki a wannan ɗaurin zanin malam, mai kika masa har ya ɗaura zanin shi ba bai rabe ba? A yi tambayar Inna ba ƙaramin ƙara saka Lami dariya ta yi ba, dan dariyar take har da hawaye shaɓe-shaɓe, tamkar wanda take yin kuka. Da ƙyar ta samu ta tsayar da dariyar tata, shi ma dan Inna ta mata tsawa ne, kuma dai tana so ta fita wani ɗan aikinta da take so ta yi a yanzu. Inna shi ma farabonsa na bashi, wallahi wani ɗan ruwa ne na zafi amma ba mai zafi sosai ba, shi ne na samu ladansa na zuba masa a buta, ya ɗauka ya shiga bayi ya kama ruwa. Tun kan Lami ta kai aya Inna dariya ta ƙwace mata, don yadda Lamin take bata labarin tana yi tana dariya cikin ƙarfinta, sai ita ma Innar ta samu kanta da darawa. Shi ne fa ya kama ruwan Inna. Ke dai Lami an yi shaiɗaniyar yarinya, banda iskanci tsofaffin Allah ta'ala kika yi wa hakan bayan kin zuba wa amaryar tasa barkono a buta, hallau kika saka masa ruwan zafi? Kin san idan suka samu labari, wallahi na lahira ma sai ya fi ki jin daɗi in yayi aiki mai kyau. Ai Inna, duk wanda zai ce zai ci tuwo a kanki, wallahi bai isa ba, sai na rama miki, kuma ramuwar gayya dama ai ta fi ta gayya zafi, ba haƙƙin kwananki ba, to ai yanzu na ga ta yadda za su ci amarcin, kowa wurin da raɗaɗin ciwo. Ta faɗa tana dariya. Inna, bari ina zuwa, ta faɗa tana tashi, kafin Innar ta yi magana har ta fita daga ɗakin. Tana fita ta faki idanun Inna, ta ɗauki ledar kayan aikinta, ta fita daga kewayen Innar. Tana fita Inna ta ringa dariya har cikinta yana ƙullewa. Ta hango yanayin da ango malam da amarya Duduwa za su kwashi amarci, daga mai wuri da yaji sai mai wuri da ƙuna. Malam yana fitowa ɗakin amarya ya wuce. Haka ta shiga zolayarsa, amma ya ƙyale ta ya nemi wuri akan gadon ya kwanta reran, kamar yadda take a kwance reran. Suna jere su duka biyun, kowa ya yi reran yana fifitawa da mafici, abin sai wanda ya gani, tamkar masu siyar da daddawa na kore guda. Haka malam da amarya Duduwa suka zama. Lami kuwa tana fita ba ta zame ko ina ba sai gidan Yaya Lado. Yaya Lado daga masallaci bai koma gida ba, sun tsaya suna tattaunawa da wani abokinsa. Haka Lami ta je ta dira cikin gidan ta katanga, ta shiga ɗakin da suka zauna da Inna, ta buɗe ledar da ta je da ita, ta.
Ta fito da wata farar jallabiya wacce ta rufe mata har ƙafa, ta saka akan kayan jikinta, sannan ta ɗauko wani farin gemu wanda ta saka ta manna a fuskarta da wani abu mai danƙo. Dan gemun haɗe yake da ƙasumba, sai kuma wata buzuzuwar hula mai gashi a barbaje. Tana gama sakawa sai ta fito ta kara ɗakin ta shige ɗakin Yaya Lado, ta tura ƙofar kamar yadda aka rufe. Ta samu kan wani benci ta hau ta tsugunna akan bencin. Yaya Lado tun da suka rabu da abokin nasa ya kamo hanyar gida, yana zuwa ya saka makulli, ya buɗe ƙofar gidan ya shiga, ya mayar da ƙofar ya rufe. Kan barandar da ya ajiye tuwonsa ɗazu da aka kawo masa daga gidan abokinsa ya nufa. Dan tun da matar Yaya Ladon ta rasu bai sake aure ba. Sai dai ya sayi kayan abinci ya kai gidan abokinsa, sai ake girki da shi ake kawo masa. Ɗaukan kwanon ya yi. Samira ce aka zuba miyar a ciki, sai kuma aka ɗora faranti. Aka ɗora tuwon sai aka rufe da murfin Samirar. Yana ɗaukan kwanon tuwon ya nufi ɗakinsa, ƙofar ya tura ya shiga hankali kwance. Ya ajiye Samirar don dama yunwa yake ji. Fitilarsa ce ta lalace, don haka da wayarsa yake ƙoƙarin haska ɗakin. Wayar ma babu caji, don haka yana ƙoƙarin kunna fitilar sai wayar ma ta mutu. Kai, wannan waya baki kyauta mini ba da kika mutu, ko dan kanki kika yi wa ba ni ba, dan ni dama tuwo ne kaɗai zan ci, bakina kuwa ai na san inda yake, bare ki ce sai na haska da ke zan gane inda bakin yake. Idan na gama kuma sai na nemi makwanci na na kwanta, sai kuma idan Allah ya kai mu da abin aro. Ya faɗa yana neman wuri ya zauna, ya ajiye wayar a gefe tare da buɗe tuwon. Ƙamshin man shanu ya bugi hancinsa, lokaci guda yana jin yawunsa yana tsinkewa. Haka ya kai lomar tuwon bakinsa, yana jin daɗin har tsakar kansa, amma har lokacin idanunsa ba su kai kan bencin da Lami take a tsugunne ba. Ɗan bugar bencin Lami ta yi, da yake akwai ɗan hasken farin wata amma ba sosai ba. Wannan ɓera da jaraba kake, ai dole na siyo maka magani, ka ci ka mutu in huta. Yaya Lado ya faɗa don duk tunaninsa ɓera ne. Kamar an ce ya ɗago kansa ya kalli inda bencin yake, kawai sai ganin abu ya yi fari akan bencin a tsugunne. Idanunsa ya runtse da ƙarfi ya buɗe don yana tunanin gizo idanun nasa suke masa, ba mutum ne ya gani a wurin ba. Ai kuwa yana buɗe idanuwan nasa suka ƙara tabbatar masa wani irin bugu zuciyarsa ta yi da ƙarfi, gabansa yana tsananta faɗuwa. Lokaci guda ya saki lomar tuwon bakinsa da bai haɗiye ba ta faɗo ƙasa. Wurin yake kallo yana son dai ƙara gaskatawa, amma har lokacin yana ganin abin. Cikinsa ne ya bada sautin ƙu, sai kuma gaba ɗaya ji tamkar an cire masa laka, kamar dai ba zai iya ɗaga koda yatsansa ba ne saboda tsoro. Lado! Ya ji wata murya mai kama da saukar aradu ta kira shi. Bugun zuciyarsa ne ya ƙaru, jin aljani da kansa ya ambaci sunansa. Yaya Lado sai kawai ya rushe da kuka, don yana ganin yau kuma sai dai yadda hali ya yi. Ina so ka ɗaga kwanon miyar nan, ka shanye shi yanzun nan. Kafin ta kai ƙarshen aya, a yi tuni Lado ya ji wani ƙarfi ya zo masa, bai ma san yadda aka yi ya ɗauki kwanon ba, sai tsintar kansa yana kunkuɗar miyar kukar tamkar ya samu kunu. Zafin miyar kamar yanzu aka sako ta daga kan wuta, amma Yaya Lado bai ji zafin ba ya shanye duka, dan ya matsu aljanin ya ɓace ko zuciyarsa ta bar lugudan da take yi. Gayan tuwon nan ina so ka masa ci uku haɗiya huɗu. Da sauri Yaya Lado ya shiga gyaɗa kai kamar ƙadangare. Yana kallon tuwon ta hasken farin wata da ya ratsa ɗakin, ganin malmalar tuwo ƙatuwa, amma babu yadda ya iya haka ya raba uku. Ya shiga sunkuta yana dannawa a baki ko taunawa baya yi, haka yake haɗiyewa muɗik. Lado, muna so ka zo nan ka goye ni. Jin wannan furucin, Yaya Lado bai san lokacin da ya ɓarje baki ba, hawaye wani yana bin wani. Goyo ni Lado, aljani ya hau gadon bayana ai kawai su ma zan yi daga nesa ma. Yanzu da na yi gama ƙiris nake jira in gudu bare kuma mu haɗa jiki. Ba a ɓata lokaci da umarninmu. Amini afuwa, wallahi tsure nake zan iya ɓarkewa da gudawa lokaci guda in zabge. Yaya Lado ya faɗa yana kukan neman afuwa. A hankali Lami ta shiga tashi tsaye akan bencin, sai gata ta tsaya can karkar. Yaya Lado da ya ɗaga kai, kallo ɗaya ya yi wa farin gemun bakinta ya sadda kai. Yanzu za ku gan shi a bakin kogon, sai ku shige da shi ciki, sunansa Lad. Kafin Lami ta kai aya, sai ga Yaya Lado ya fara nufo inda take da jan mazaunai. Dan ba zai iya rarrafe ba, shi kaɗai ya san irin fargabar da yake ciki. Yana zuwa gaban bencin, sai gashi ya tsaya tsaye, amma ƙafafunsa sun ƙi tsayuwa. Sai karkarwa yake haka ya tsaya daga gaban bencin. Lami da ke cikin farin ciki kai tsaye ta haye bayansa. Mutuwar tsaye jin yana goye da aljani a bayansa, sai kawai jikinsa ya ɗauki karkarwa, har Lamin na neman faɗowa.
To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana, sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.